Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka kamo kan mitoci 22 da 25 gajeren zango.
Michael Kuduson.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake saduwa a cikin shirinmu na safiyar Talata, kakan labaran duniya. A Najeriya, mayaƙan ISWAP sun yi awon gaba da wasu ɗaliban da ke zana jarabawar NECO a jihar Borno. 'Yan majalisar dokokin Senegal sun amince da ƙudirin sake karan bawul ga tsarin mulki da zumar ƙara ƙarfin ikonta da kuma na firaminista. Wakilan Amurka da na Iran sun kama hanyar birnin Doha na Qatar, amma Iran ta musanta ikirarin shugaba Donald Trump na cewa ta nemi a tattauna a birnin. To ga labaran daki-daki. Jami'an tsaro sun bazama daji tare da killace wasu wuraren da nufin ceto ɗalibai da mayaƙan ISWAP suka sace bayan wani hari a wata makarantar sakandaren gwamnati da ke garin Lassa a ƙaramar hukumar Askira Uba a jihar Borno a lokacin da ɗaliban ke rubuta jarabawar NECO. Wakilin Bilyaminu Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani.
Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta tabbatar da faruwar lamarin, inda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Nahum Kenneth Dason ya bayyana cewa maharan sun kutsa cikin makarantar tare da buɗe wuta domin tayar da hankalin mutane kafin su shiga azuzuwan makarantar. Ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Amma ƙoƙarin da kwamishinan sanda ya yi shine ya tura area commander din Askira Uba, wanda tare da sojoji da vigilante da kuma CJTF ana ƙoƙari a ganin da za a samu wannan yaran da aka tafi da su.
Yanzu haka dai akwai bayanai na jami'an tsaro na sojoji suka fita suke nuna cewa an ceto wasu daga cikin waɗannan yara. Wasu daga cikin iyayen sun bayyana halin da suke ciki kamar haka.
Bisa ga bayanan da muka sama, sun zo da mashina ya kai 45, sun ɗibi malamai guda biyu. Adadin 'yan makarantar da suka ɗiba har yanzu ba wanda zai ba da number of mutanen da suka kwashe.
A nata ɓangaren, gwamnatin jihar Borno ta bayyana matsayinta kan wannan lamari, kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai da tsaron cikin gida Farfesa Usman Tar ya bayyana.
Idan irin hakan annoba ya faru, ana ba wa jami'an tsaro goyon baya game da bayanan sirri. Ta ina suka gudu da yaran, ta wanne gefe, ana tambaya mutanen ƙauyuka. Idan an samu wannan sirri sai a ba sojoji, sojoji sai su sintiri su biyo su tare da jami'anmu na Civilian JTF. Tare suke tafiya su bi daji, su bi kororo, su je su yi artabu da wanda suka yi wannan abu.
Yayin da ake fafutukar ceto waɗannan ɗalibai, akwai wasu ɗalibai yara da wasu mayaƙan ke riƙe da su bayan sace su a garin Musa, wadda ke kusa da wannan gari na Lassa, duk a ƙaramar hukumar Askira Uba. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Kwamandojin ƙungiyar ISWAP su 76 sun mika wuya ga dakarun sojin Najeriya a arewa maso gabashin ƙasar sakamakon zafafa a hare-haren sama da na ƙasa da rundunar Operation Haɗin Kai ke yi. Kakakin rundunar Kyaftin Muhammad Goni ya bayyana cewa matsin lamba da dakarun ke yi ya tilasta wa 'yan ta'addan watsi da sansanoninsu, kuma yanzu haka an adana manyan jagororin da suka mika wuyan don tantancewa da bincikarsu. Wannan ci gaba na nuna yadda aka raunana ƙarfi da ƙarsashin ƙungiyar ta ISWAP, kamar yadda masu bibiyar lamuran ke kirari. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC a Najeriya ta shigar da ƙarar tsaffin daraktocin matatun mai mallakin gwamnatin tarayya na Fatakwal da Warri bisa zargin halasta kuɗaɗen haram bayan karkatar da kuɗaɗen da aka ware don gyarar matatun man. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
Jaridun Najeriya sun rawaito cewar EFCC ta gurfanar da tsohon daraktan da ke kula da matatar man Fatakwal, Ahmad Ado Dikko, da takwaransa da ke kula da matatar Warri, Jimo Olasunkanmi Sawu, a gaban kotu. Takardar kotun da jaridun suka gani ya nuna cewa EFCC na tuhumar Dikko da laifuka 12, sai Sawu da laifuka takwas a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja. Hukumar na zargin tsaffin daraktocin biyu da karɓar na goro daga hannun 'yan kwangilar da kamfanin mai na Najeriya NNPC ya ɗora wa alhakin kula da gyaran matatun. Kana sun mallaki asusun banki da ake amfani da shi wajen halasta kuɗaɗen haram wanda ya saba da dokokin ƙasa. Waɗannan zarge-zarge na zama wani sabon ci gaba a binciken da EFCC ta ce tana yi don gano waɗanda suka handami biliyoyin kuɗaɗe waɗanda gwamnatin Najeriya ta fitar a wancan lokaci don gyara matatun da har kawo yanzu ba sa aiki. Ya zuwa yanzu hukumar ta samu nasarar kwato wasu biliyoyin naira da kadarori da dama daga hannun tsaffin jami'an NNPC, wanda ta bayyana a matsayin gagarumar nasara a yaƙin da take yi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati.
Har yanzu muna Najeriya, inda wata ƙungiya mai zaman kanta ta shigar da ƙara gaban babban kotun tarayya.
Da ke Kano tana neman a hana Shugaba Bola Ahmed Tinubu takarar zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 sakamakon zargin gabatar da takardun shaida na bogi. Bisa takardun kotun da jaridar Daily Trust ta ce ta gani, mai ƙarar cibiyar gyara da kuma muradin da kare muradun jama'a, wato The Center for Reform and Public Advocacy, ta yi zargin cewa Tinubu ya gabatar da jabun takardun karatun jami'ar Chicago, wato Chicago State University.